Firaminista Keir Starmer na Birtaniya ya nana cewa ƙasarsa ba za ta shiga yaƙin da haɗin gwiwan Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ba, domin ba su da dalilin yin haka, hasali ma babu abin da ƙasarsu za ta amfana da shi dangane da yaƙin. Starmer ya bayyana haka ne yayin wani jawabi da ya gabatar ga 'yan ƙasarsa a jiya. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Baya ga nanata matsayinsu kan yaƙin Amurka da Iran, Firaminista Keir Starmer ya sanar da shirin Birtaniya na karɓar bakuncin taron ƙasashe 35 domin tattaunawa kan yadda za a sake buɗe mashigin ruwan Hormuz da Iran ta datse.
Birtaniya ta samu nasarar haɗo kan ƙasashe 35 domin haɗa gwiwa wajen samar da tsaro ga jigilar jiragen ruwa a baki ɗaya yankin Gulf. Don haka nake sanar da ku cewa a cikin wannan mako sakataren harkokin waje zai karɓi bakuncin ƙasashen 35 domin ganawa irin ta ta farko.
Domin jin yadda ƙwararru kan sha'anin diflomasiyya ke kallon wannan yunkuri na Birtaniya, mun tuntuɓi Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa.
Ƙasar Birtaniya abin da take son ta yi nan, ta jagoranci ƙasa 35, abu ne wanda yake kan gaba, kuma in aka yi na san ƙasar Iran ba za ta hana su ba, saboda ƙasashe ne wanda ba su zama makiya ba akan wannan waɗan. Iran tana sane da haka, shi yasa za ta basu su ci gaba da yin na koda bayan yaƙin ne, koda cikin yaƙin nan ne ma.
Wannan yunkuri da Birtaniya ke yi na zuwa ne a yayin da masana ke gargaɗi kan yiwuwar kasancewar halin da ake ciki na fuskantar tsadar man fetur da kuma iskar gas waɗanda suka yi karanci muddin mashigin ruwan Hormuz ya ci gaba da kasancewa a datse.